Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa da ku dai a daidai wannan lokacin. Idan ba ku manta ba, har yanzu dai muna karanto muku littafin nan na Kin Cuce Ni. Ni dai kawai burina, comment, like, sharing zuwa group group ɗinku na WhatsApp shine zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Kuma sannan na ga dai kwana biyu ba na ganin ruwan viewers, ba na ganin comment, ba na ganin sharing sosai da liking. To, ni dai kawai ina ƙara faɗa mu kawai ku ci gaba da yi min waɗannan abubuwa. Ni kuma insha Allahu zan dage in ta kawo muku daɗaɗɗen labarai. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kin Cuce Ni, babi na uku. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muka ji cewa kaga wallahi duk faɗar asirin Indiya da ake, to wallahi bokan Yarabawa ya fi su. Zan je a rikita min zuciyarsa. Malamin nan kai, su fa tsafi suke ba asiri ba. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Sakar baki Aliko yana kallon ta ya ce mata, "Tantiriya, anya kuwa kina da imani? Na san halinki, yanzu wallahi zaki tarwatsa mai gida. Ke fa shedaniya ce, please dan Allah ki bi wani malamin ba wannan ba. Yana da kirki, kullum sai ya min addu'a, abokin mahaifina ne." Ɗaurin ɗan kwalinta ta gyara, ta karkace kai ta kalle shi ta ce masa, "Yasin sai dai kai, ni na yi nan." Kawai ta gaba abinta. Unguwar Jambulo. Motocin tafiya suke cikin tsari, babu wacce take kauce hanya har suka isa unguwar Jambulo. Tun daga farkon layin aka yi ɗan allo aka saka tambarin Turaki Turba Street. Wani irin shegun gine-gine ne, Turawa ne suka ginin tamkar kana Dubai. Tsarin ginin Dubai aka yi, ga wasu irin shegun benaye masu tsayi a harabar estate ɗin. Tsayawa suka yi, Hajiya Rukayya da yayar Malam wato Saratu suka riƙo ta kai tsaye. Ɓangaren Hajiya Fa'iza aka kai ta domin ita ce mahaifiyar Abdulyassar. Shiga suka yi falon na alfarma tana zaune, tamkar kana fadar Queen Elizabeth. Ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya, hannunta shaƙe da daham. Wani irin Swiss ne a jikinta, army green da adon light purple a jikinta. Ta ci wani ɗaurin ture ka gatsiya ta haɗa girar sama da ta ƙasa. Kai sai ka rantse wata boss ce, fara ce kal tamkal bararabiya. Gaban Hajiya Rukayya ne ya faɗi, amma sai ta dake suka yi sallama. Bata amsa ba, wacce take yi mata tausa ce ta ɗago ta kalle su kana ta cewa, "Alaikum salam, barkanku da zuwa, ku shigo." Ita kuwa gimbiyar ko nuna alamun ta san da shigowar mutane ba ta yi ba, sai ma ɗaukar remote ta canza channel zuwa Bollywood. Ai kuwa ta sa'a suna haska fim ɗin Indiya irin na da mai daɗi. Gabaki ɗaya mai da hankalinta ta yi kansa. Hajiya Rukayya ce ta numfasa ta kalle ta kana ta ce mata, "Barka da wannan lokacin, uwar masu gida. Yau Allah ya yi Aisha ta zama ɗaya daga cikin ahalinku, ga amanarta nan." Mahaifiyar Abdulyassar ce ta ɗago ta yatsa na fuska ta kalle ta kana ta ce mata, "Yauwa, barka dai." Duban gefen ta ta kalli 'yar aikin ta kana ta ce mata, "Je ki sama ki kira min Surayya da Kulsum." Sannan ta jiyo ta dawo da dubanta ga su Hajiya Rukayya ta ce musu, "Ban ɗauki amanar ku ba." Ga baki ɗaya sakin baki suka suna kallon ta cike da al'ajabi. Hajiya Rukayya kuwa girgiza kanta tai sosai take tausayawa Aisha da za ta tsinci kanta cikin waɗannan mutanen waɗanda ba su san daraja na ‘yan uwansu mutane ba. Daidai lokacin kuma Surayya da Kulsum suka sauko ƙasa suna bin mutane da kallon ƙasƙanci suka samu wuri suka zauna. Su Hajiya Rukayya ba su zajancen da nisa ba suka ba su amanar amarya. Ba su jira amsa su ba suka fita direct ɓangaren da suka wuce da ita. Nan ma sai da suka kuma yi mata nasiha sosai kana suka ja hankalinta. Sannan daga baya suka shishiga mota domin komawa can gida. Don kuwa sun ce ba za su kwana ba. Sosai Aisha ta ci kuka kamar ranta zai fita kanta, har ciwo ya fara yi tsabar kukan da ta sha. A taƙaice dai a ranar ango ya shiga ɗakin masoyiyarsa Aisha kuma matarsa cike da tsantsar so da ƙauna da tarairaya. Nan take mantar da ita dukkan wani damuwa da take ciki da tsoron danginsa wanda ya fara ɗarsuwa a ranta saboda duba da irin tarbar da ta samu a wurin mahaifiyarsa. Sun raya daren nasu cike da ɗimbin kula da junansu cike da so da ƙauna. Haka ma ɓangaren Salamatu da angonta sai dai mu ce fatan Allah ya ba da zaman lafiya. Marka ba tabbas shine sunanta kuma wanda aka fi saninta da shi. Tsohuwar kilaki ce, aurenta babu adadi tana fitowa. Sanadin hakan ne ma ake kiranta da Marka ba tabbas. Domin kuwa ba ta da tabbas in dai akan maza ne, kamar riga haka ta ɗauke su tana sakawa da cirewa a duk lokacin da ta ga dama. Ita kanta bata san adadin auren da ta yi ba, balle kuma yawan mazan da ta yi tarayya da su ba ta hanyar aure ba. Balantana uwa uba adadin cikin da ta zubar. Wa iyazu billah. Allah Ka kiyashe mu aikin da na sani. Tana da yarinya ɗaya da ita kanta bata san wane ne uban yarinyar ba. Shin a cikin mazajen da take aura ne ba ta zama ne? Ko kuwa cikin mazajen da take mu'amala da su akan titi ne? Tun ranar da ta ƙyalla idanuwanta akan Malam Dauda mai allo ranar da yake aurar da yaransa, kuma ta ga irin tamfatsa-tamfatsan motocin da suka zo ɗaukar Aisha ranar ɗaurin auren nata. A nan ne ta raya a ranta ta ga mijin aure. Domin kuwa a washe garin ranar asubanci ta wurin tafiya Ogun State wurin bokanta da kuma mummunan ƙuduri a ranta. A ɓangaren amare kuwa, watannin Aisha 3 a gidan Abdul Yasar tsakaninta da mijinta sai san barka. Suna zaune lafiya abinsu cike da so da ƙaunar junansu. Yayin da gefe guda take karɓar wulaƙanci da cin mutunci tozarci duk daga wurin dangin mijin nata. Ba daga ‘'yan uwansa ba, haka ma ba daga mahaifiyarsa ba, ko ta ina dukan ruwa take kwasa. A wannan tsakanin ne kuma ciki ya bayyana a wurin Aisha. Sanadin hakan ne daga cikin uƙubar da take kwasa gurin mahaifiyar mijin nata ya fara raguwa tun lokacin da ta fahimci Aisha tana da cikin ɗanta. Ma'ana dai za ta samu jika. Duk da ba ƙaunar Aishan take ba, amma ta yi farin ciki da hakan ta kasance. Kuma ta fara tsawatar wa sauran mutanen ahalin Turaki Turba masu uzurawa Aisha ɗin. Ta ɓangaren Salamatu kuwa, da fara lafiyar Allah suke zaune ƙalau da mijinta Adamu. Sai daga baya ya fara fito mata da mugayen halayyarsa da ya ɓoye mata. A farko-farko kaɗan daga ciki su ne abu kaɗan za ta yi hauta da faɗa, wasu lokutan ma har da duka da zagi. Sanadin hakan ma har gida ta sha komawa tun ba a ci ko ina da auren ba. Amma haka zai zo ya ta ƙaramar murya har ta haƙura ta koma. Kwanaki kaɗan su wuce ya ci gaba da abin da yake yi, saboda dama an ce mai hali baya fasawa. A ta ɓangaren Marka kuwa, tuni ta aikata dukkanin munanan ƙudurinta, lokaci kawai take jira. Domin kuwa ta ɗana ma malam mai allo tarkon da babu mai iya fidda shi sai Ubangijin shi. Dan Allah Hajiya, ki daina wannan kukan mana, sai ka ce wata ƙaramar yarinya, fi sabilillahi, kin tasa yara a gaba kina ta wani kuka? Hajiyar su Aisha ce ta fyace majina ta gallawa Inusa harara cike da baƙin ciki da takaici ta ce masa, "Ɗan Juma, ka kiyaye ni wallahi, tun kafin raina ya ɓaci ne maka abin da ban yi niyya ba. Sha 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 kawai." Gum ɗan Juma ya daga bisani ma ya fice daga gidan gabaki ɗaya. Ko kallon matarsa da ke zaune gefen Aisha da ta miƙar da ƙafafuwanta, ga cikinta kuma da ya tsufa haihuwa ko yau ko gobe bai yi ba. Salamatu da ke gefe ta yi murmushi a ɓoye sannan ta ce, "Hajiyanmu, don Allah ki daina wannan kukan. Ina ce dai idan amaryar ta zo ba a kanki za ta zauna ba kam. Ni fa ban ga abin tayar da hankali ba a nan wurin. Ba dai amarya ba ce, Allah dai ya kawo ta lafiya." Hajiyar su Aisha ce ta kuma fyace majina ta kalle ta kana ta ce, "Salamatu, ba za ki gane ba ne. Salamatu, ba za ki gane ba ne, wannan matar da ubanku zai auro min ba kalar matan da kika sani ba ce. Tsohuwar kilaki ce fa. Fi sabilillahi da tsufan mu gabaki ɗaya ni da shi ya rasa wacce zai auro min sai tsohuwar kilaki?" Nan take ta kuma rushewa da wani sabon kukan. Salamatu ka sake ce tana kallon ikon Allah. Yayin da Aisha ta ja ajiyar zuciya tana faɗin, "Allah sarki rayuwa, tunda nake ban taɓa tunanin ko da a mafarki ba ne wai baba zai ƙara aure ba. Saboda bai yi tun yana ƙuruciya ba sai yanzu. Ni kan babu abin da zan ce sai dai na ce Allah ya ba da zaman lafiya. Hajiyar mu, ki kwantar da hankalinki dan Allah, ki daina damuwa. Ita rayuwar ma gabaki ɗayanta nawa take da zaki damu kanki akan wannan ƙaramin abun. Wataƙila ma jihadi zai yi. Wataƙila ma hakan ya zama sanadiyyar shiruwarta, tunda dai an ce tsohuwar kilaki ce." Gabaki ɗaya shiru suke suna sauraron Aisha, kuma ta yi gaskiya a zancen nata. Hajiya ce ta ja ajiyar zuciya ta kalle ta kana ta ce, "Shikenan Aisha ta, zan gwada, Allah ya muku albarka." Nan da nan suka amsa da amin gabaki ɗayansu. Fira suka ci gaba da yi sama-sama, domin ranar sun zo su taya ta wuni ne, ba su koma gida ba sai dare. Alhaji Abdul Yasar, matashin mai dukiya a wancan lokacin, ya zo ya ɗauki matarsa Aisha. Daga nan suka rage wa Salamatu hanya suka kai ta har gida, sannan suka wuce nasu gidan. A kwana a tashi babu wuya wurin mai duka. A ranar wata Laraba ce misalin ƙarfe 11 na safe aka ɗaura auren Malam Dauda mai allo da amaryarsa Marka lakadan ba ajalan ba. An yi shagali kamar babu gobe. Zuwa dare amarya da tawagarta waɗanda mafiya yawa 'yan bariki ne suka iso gidan amarya ta tare lafiya tare da ‘yarta Iyami. Sai fatan zaman lafiya kawai. Wata ɗaya da bikin zuwa lokacin har cikin Aisha ya fito, a watan haihuwa ma take. Amma kuma shiru kake ji tamkar malam ya ci shirwa. A yammacin wata ranar Juma'a ce Aisha ta haifo santalelen yaron ta fari sol mai kama da ubansa a haske.
Amma komai na mahaifiyarsa ya ɗauko har dogon hancinta. Haske ne kawai na ubansa. Yaro ya zo duniya cikin ƙoshin lafiya, haka ma Aisha lafiyar Allah ta haihu sai dai me. Cikin dare ta fara zubar da jini sosai, abin sai ya ɗaure wa mutane kai. Ta sha wahala sosai, domin kuwa ba ƙaramin jini ta zubar ba. Ko kafin safiya Allah Ubangiji da ya fi mu santa da ƙaunarta ya amshi abarsa. Aisha ta tafi gidanta na gaskiya ta bar jaririnta. Wannan rasuwa ta Aisha ba ƙaramin girgiza al'umma yayi ba, musamman ma 'yar uwarta Salamatu da mahaifiyarsa Hajiya. Ba ƙaramin bugun su mutuwar ta yi ba. Balle kuma uwa uba mijinta Abdul Yassar kusan susucewa za a ce yayi, domin kuwa kusan ƙaramin hauka yayi a lokacin. Domin kuwa har aka yi 7 na Aisha bai dawo daidai ba har sai da aka yi 40 ne ma sannan ya fara magana. Yayin da Salamatu ta ci gaba da kula da yaro da ya ji suna Aryan, bayan ta taɓurzar da aka kwasa tsakaninta da dangin ubansa kafin yaron ya dawo hannunta. Nan fa Adamu mijin Salamatu ya tsalle ya dare ya ce bai yadda ta ɗauki wani ɗan ba, in kuwa ta yadda ta ɗauka shinkafa wannan sili ɗaya bai yadda a bashi ba. Kai, hatta ruwa makwarwa ɗaya bai yadda a bashi ya sha ba in har nashi ne, domin ba shi ne yake da haƙƙin ciyar da shi ba. Kuka Salamatu ta sa ta face majina ta kalle shi kana ta ce masa, na yarda da duk abin da zaka shimfiɗa min in dai zaka bar ni in riƙe Aryan, zan yi wa ‘'yar uwata halacci. Malam malin ɗin rigarsa ya buɗe ya kalle ta kana ya ce oho miki dai. Har ya yi gaba ya dawo ya kuma kallon ta ya ce mata yauwa, kar ki ji a gari ki ce ban miki adalci ba. Gobe za a ɗaura min aure. Ya saki wata iriyar dariya kana ya ɗora da cewa, kin san shi aure kamar jihadi ne, musamman ma ka auri kilaki ko kuma maragata. Musamman ta sanadiyar hakan ma sai Allah ya maka gafara. A'a ba wai gajiya ne da ke ba, kawai dai ina ta baki abinci ne babu haihuwa sai dai a yi min kashi a shaddata. Kana ni kuma in kirawo mai yasa ya kwashe min. Yana kaiwa nan ya sa kafa ya fita a gidan. Ganin irin riƙon da ta yi mai yaron ya saka kuka. Sassauta riƙon ta ta goya shi ta fita ta ɗebo ruwa a famfon kusa da gidan. Kana ta ajiye. Kuɗi ta ɗaga langalanganta ta ɗauka ta fita ta siyo itace. Lif Aryan ya ƙara yi a bayanta. Bayan ta hura wuta ta ɗora ruwan wankan nasa ta yi mai. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya Adamu ya sabon aure. Yanzu ba ko da yaushe yake ba wa Salamatu abinci ba. Yanzu ba ko da yaushe yake ba wa Salamatu abinci ba. Duk dan Muhammad Aryan ya rayu babu kalar sana'ar da Salamatu ba ta yi ba. Jinsa take tamkar yaya Indo. Bayan auren Hansatu da wata ɗaya Allah ya bata ciki, kar ku zo ku ga murna. Hatta dangin mijinta sai da suka dinga yada mata da habaici. Ko a fuska bata damu ba. Yau haka ta shirya bayan ta gama surfe za ta gida. Shi kanshi mahaifin Aryan ɗin tamkar an kauda hankalinsa ne daga kan yaron, baya zuwa ganinsa. Yana da shi amma daidai da sabulu bai taɓa kawo mai ba. Tafiya take yi a ƙafa har ta isa unguwarsa. A bakin ƙofar gida ta tarar da yaya ɗan Jume yana zaune yana alwala. Da sauri ya tashi ya tokare ƙofar gidan ya ɗauki wani sanda ya ce mata, "Yanzu kika matso nan ko sai na sheme ki. Hakurum ki dinga zuwa kina cinye mana abinci? Ni kaina ni da matata bai wani wadace mu ba. Sannan ke ki zo da shirgegen ɗanki mai ƙaton kai ku ci da idanuwa tamkar na mujiya. Maza maza kin koma inda kika fito." Kuka Salamatu ta fashe da shi ta kalle shi kana ta ce masa, "Yanzu yaya in duniya za ta juyan baya ban taɓa tunanin kai za ka yi min haka ba. Yanzu yaron nan faɗan marigayiya ne fa." Tsaki ɗan Jume ya ja ya dalla mata harara kana ya ce mata, "Ato yanzu dan maraya ne me ya hana ubansa riƙe shi? Ke wallahi fa ki kiyaye kar in yi kulikulin kubura da ke." Jiyawa ta ta koma ba tare da ta ce ƙala ba. Tafiya take yi tamkar za ta faɗi, abubuwa sun yi mata yawa. Tana komawa gida ta tarar da an kwashe mata kaya an mayar da shi ƙaramin ɗaki.
Wai amarya yau za a kawo mai, sosai ta shiga mamaki. Amma ganin Salamatu tana shiga tana fita tana turo ciki ba ta kula ta ba, ta san neman magana take yi akan ta malam ya dawo ya dake ta. Don masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata, sai mun ƙara saduwa da ku a shiri na gaba. Ko dai kawai ku ci gaba da bayyana mana saƙonnin ra'ayoyinku a comment section. Hakan shine zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Kuma haka zalika yanda muka ga kun karɓi littafin, hakan shine zai ƙara mai da hankalin mu ci gaba da yi muku posting a ko da yaushe.